To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an kai Hadiza Gabon bango a halin yanzu, inda haƙurinta ya gaza bayan da 'yan comment section suka dinga zaginta, suna gaya mata baƙaƙen maganganu, wanda har ta kasa jurewa ita ma ta mayar musu da martani. To bayan kai ta bango kuma, irin munanan comment da aka dinga yi wa Hadiza Gabon, wanda daga bisani kuma sai Arewa Bloggers suka fara yama ɗiɗi da hotunan screenshot na reply da ta yi wa mutane. Inda aka ga reply ɗin babu daɗin ji, saboda duk wanda ya zage ta, gwargwadon zagin da kai, gwargwadon reply ɗin da za ta maka. Wanda haka ne ya saka a comment section aka fara cece kuce na Hadiza Gabon. Duk wannan abu da ya faro asali ne tun bayan da Hadiza Gabon ta yi wani posting. Dama a kwanaki an ga Hadiza Gabon ta yi slimming, wato daga mace mai ƙiba ta dawo mace ramammiya, ta ɗan rage ƙiba. Wanda tun daga wannan lokacin fa masoya suka fara sata a gaba da maƙiya gaba ɗaya, kan cewa wasu su ce ta burge su, wasu kuma su ce bata burge su ba. Duk da haka dai tana tafiya tana tafiya, abun bai dame ta ba. To amma yanzu gashi nan har an kai ta bango. A halin yanzu dai Hadiza Gabon ta cire kunya, duk wanda ya zagi ubanta za ta zo ta rama a comment section. Haka zalika duk wanda ya kushe jikinta, shi ita ma za ta kushe nashi ko ta kushe na uwarsa. Wanda hakan aka yi ta yi a comment section, aka ta yaƙi da waɗannan ɓata gari da kuma ɗauki ba daɗi tsakaninsu da Hadiza Gabon. Ga dai kaɗan za mu kawo muku kaɗan daga cikin comment ɗin, sai ku gane wa idon ku ku karanta, don wannan comment ɗin ba zai karantu ba. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.